Menene cyber security? Cyber security hanya ce ta kare duk wani abu da yake da alaƙa da intanet daga barazana ko hare-hare da za su iya kawo illa ga bayanai ko na'urori ko hanyoyin sadarwa. Yana da matuƙar muhimmanci saboda yadda intanet ta mamaye rayuwarmu a yau. Daga ayyukan kasuwanci, sadarwa, hada-hadar kuɗi, har ma da harkokin gwamnati. Idan ba a kare waɗannan abubuwa ba, hackers za su iya amfani da rauni da ke tattare da bayanai domin su lalata tsarin ko su sace bayanai ko su hana mutane yin amfani da su. Cyber security na da ɓangarori da dama, wato cyber security domains, wanda a wannan bidiyo za mu yi magana ne akan ɓangarori iya guda huɗu, wanda suka haɗa da network security da kuma web application security da kuma forensic, sai mobile security. Menene network security? Tsaron yanar gizo kenan. Network security yana kare hanyoyi da bayanai da suke daga wuri zuwa wuri wanda suke yawo a kan network. Shine network security, wanda ake aiki da kayan aiki wanda suka haɗa da kamar su firewalls, VPN da kuma su IDS don tsarin gano kutse. Sai kuma web application security, wanda mafi yawanci shi aka fi aiki da shi, kuma shine wanda ya fi kowane sauƙi, a cikin shi ake samun bug bounty hunters. Menene web application security? Shine ilimin tsaron gidan yanar gizo, wato ilimin tsaron website. Wannan shine ɓangare mafi muhimmanci a wannan era da muke ciki, wanda wannan shine ɓangare mafi muhimmanci duba da yadda muke mu'amala da kafafen sada zumunta. Yana kare gidajen yanar gizo da web apps, wato application da suke kan website irin su Facebook, Gmail, website, kai har ma da shafukan banki daga hare-hare. Mafi yawan laifuka suna faruwa ne ta wannan ɓangare. Wanda a wannan ɓangare ana aiki da kayan aiki irin su Nmap, Nikto da kuma su irin su Whois Common da su HTTPS da su WhatWeb da sauransu. Sai kuma ɓangare na uku, wanda shine mobile security. Shi kuma wannan ɓangare na mobile security, wanda ɓangare ne wanda yake kare duk application da suke gudana akan wayar hannu irin su WhatsApp, Instagram, apps na banki. Yana binciko apps ɗin da ke wayarka wadda suke da ɗauke da bayananka masu muhimmanci, suna nan lafiyar su ƙalau, babu wani hacker da ya yi kutse ya kai yake kallon sirrinka da ke ciki. Sai ɓangare na huɗu, wato digital forensic. Wannan yanki ko wannan ɓangare yana aiki ne bayan laifi ya faru, kamar yadda ɗan sanda ke bincike wuri-wuri domin gano wani laifi da aka aikata. Ƙwararrun digital forensic suna bincika kwamfutoci, wayoyin hannu da servers bayan an kai musu hari don su gane yadda abun ya faru da kuma wane ne ya aikata da inda aka aikata da kuma yadda aka aikata da yadda za a gano wanda ya aikata. Ba shi kenan ba, cyber tana da faɗin gaske. Babu wanda zai ce maka shi komai ya iya a cyber security, zai dai ce maka ya iya abin da ya iya, amma mamaye cyber security gaskiya kan ba mutum ɗaya ba. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والحمد لله السميع لسائر الأصوات من سر ومن إعلان.